إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa yabo da godiya zuwa ga mahalicinmu, mahalicin kowa, mahalicin komi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa yau ranar Laraba 25 ga watan Zulƙa'ada, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na 1447, wanda yake daidai da 13 ga watan 5, miladiyan aihuwa Annabi Isa ɗan Maryam yana 2026 idan ƙirgen ya inganta. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Ɗalha bin Ubaidillah da ke wannan anguwa ta Buhari Quarters a nan cikin garin Bauchi. Majalisinmu na karatun aqida wanda muke cikin littafin mai suna Mujmalu Usuli Ahlus Sunna wal Jama'a fil Aqida, wallafan Dr. bin Nasir Abdulkarim Al-Aqali, muna fatan Allah ta'ala ya yi masa rahama. Satin da ya gabata mun yi karatu na uku akan gaban da malam ya buɗe mana a shafi na 12 akan al'imanu bin qita'il wahayi ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imani da yankewan wahayi bayan wucewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu khatimul anbiya'i wal mursalin, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, cikamakin manzannin Allah gabaki ɗaya. Da shi Allah ta'ala yayi closing chapter na annabta. Sai ya ce wa mani ita qada khilafa zalika kafara. Duk wanda ya ƙudurce saɓanin wannan fahimta ɗin, malam ya ce ya kafirta. Ƙarƙashin wannan muka yi karatu na farko, muka yi karatu na biyu, kuma muka yi karatu na uku a wannan nukuta ɗin, cewa wahayi ya riga da ya yanke daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na cikin al'imanu bi rusuli, kai imani da cewa wahayi ya yanke daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai yi imani da wannan ba, to bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya zamanto shi yana da wasu manzannin kenan bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da muka sha faɗa shine da wahayin Allah ya bambanta mu da annabawa. Da wahayin Allah ya bambanta mu da annabawa. Su suna karɓan saƙo daga Allah, su ‘yan aikan Allah ne zuwa ga suwa, zuwa gare mu. Mu ba ma karɓan wahayi. Don haka idan mutum bai ƙudurce wannan ba, za ka kalmar kamar tana da nauyi. A'a, kana mata wani kallo ne. Ai dama in mutum bai ƙudurce wannan ba, ya kamata shi ma kansa ya ce ya kafirta. Saboda mene? Ya yi equating manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran bayin Allah da suke duniya yanzu. To kaga bai imani da manzo ba. Me manzo yake banta da shi da shi baya da shi? Dama wahayi ne, shi ma kuma ya ce ana masa. To duk wanda ya ƙudurci cewa ana wahayi ma wani bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce wannan ya kafirta. Satin da ya gabata mun ɗauko mana misalai na waɗanda suka yi iddi'a'in wahayi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo misalai Irin suna Aswadul Ansi da ya iddi'a'in shi ma ana masa wahayi, irin su Dulaiha da ya iddi'a'in shi ma ana masa wahayi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin su Sajah, ita ma ta yi iddi'a'in ana mata wahayi, da irin su Musailamatul Kazzab, duk sun yi iddi'a'in ana musu wahayi. Wannan gaba na farko kenan. An fara samun su tun farko farko suna iddi'a'in su ma suna karɓan wahayi da gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai muka ce sai aji na gaba su ne wa'in duk wanda ya ƙuduta cewa an masa wahayin wani abu a wannan zamani, an masa wahayin wani abu, ko wata salati, ko wata addu'a, ko wata nau'i na ibada wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da ita ba, to ya yi iddi'a'in kenan cewa an masa wahayin wannan. To muka ce duk wanda ke da wannan fahimtar kafiri ne. Duk da shi wanda ya ce an masa wahayin, da shi wanda ya bi shi akan an masa wahayin, duk sun kafirta. Da ma wanda ya ce an masa wahayi amma shi bai yarda da shi ba, amma dai ya yarda an masa wahayi. Kamar ka inganta hanyar Yahudawa da Nasara ne, kai ba ka yi ka ce amma dai fa hanyar nasu fa daidai ne, ya ma kamata a bi, amma ni dai ba na bi. A'a, wannan kafirci ne, ko da mutum bai bi ba kuwa. To haka duk wanda ya gaskata wanda ya iddi'ayin an masa wahayi. Saboda menene? Allah ya cika addininsa, kuma Allah baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya, ba abin da Allah ya manta da ce to yanzu kam bari a yi wahayi ma wani sai ya cika saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, da a yi wahayi ma wani, da an yi wahayi ma waɗanda suka fi waɗanda suke cewa an musu wahayin nan, saboda mu muna da waɗanda suka fi su. Akwai sai ɗin farko sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a yi wahayi ma wani, da an yi ma wani daga cikinsu, saboda su ne ƙurunul mufaddala, ƙarnonin nan guda uku, sahabbai, tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan tabi'ai. Da dai an samu wanda aka musu wahayi a cikin wancan ƙarni ɗin. Amma sai bayan shekara wajen 1000, wani ma ya tsallake dubun, ya zauna cewa an masa wahayin wani abu, to kai ka san an kama hanyar ɓata. Don haka duk wanda ya ƙudurci cewa ana wahayi ma wani ko wata salati, wai ba mu da salati a cikin addini ne da aka mana wata salati? Wai ba ma da addu'a a cikin addini ne da aka mana wani addu'a? Ba ma da azumi, ba ma da nau'o'in ibadat ne a cikin addini da aka maka wani sabo bawan Allah? Kai ma ba da ka yi tunani ba? Kai ba kana da naka daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani kuma ya ce an bashi. To ai bawan Allah, mu maka mai sauƙi sauƙi, in ma ka yadda an masa, amma dai ka yadda na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ai yafi nasa. Mu je ɗin, a je ɗin a ce an yin. Mu mun san ba a yi ma kowa wahayi bayan manzan Allah ba, amma mu je a ce an yin ma. To amma ai ka san na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai tafi nasa, ai tafi nasa. To da ka yi haƙuri sai mu yi na manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. In kaga ka samu dama sai ka zo ka yi naku ɗin, amma dai ka yadda ai na manzan Allah ya fi nasa. Dama da mu baka zaɓi sai ka zaɓi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya fi maka, ko da kana ganin an masa ɗin kana kokonto. Ballantana mu ba ma kokonton cewa an yi ma wani wahayi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato hatsarin wannan, kai a babin misali, wani ne ya zo ya ce ga abinci ko ga shinkafa gwangwami ɗaya an bashi ya baka. Ga kuma wanda ya baka buhu guda, shi an bashi buhu gudan ya baka mai wajen mudu 100. Shi kuma wannan da yake cewa bawan Allah zo ga gwangwami ɗaya ka karɓa, shi kuma kana kokonton anya ma an bashi kuwa, anya ma ko dai babu kan, ko dai an bashi gwangwami ɗayan ya ba da, ko kuma ma ba a bashi ba. Wancan mai buhu gudan kuma kana da garantin cewa an bashi. Don Allah wanne da ka bi? Gurin wa da ka je ka karɓi saƙo? Gurin mai buhu guda. Shi wancan ana ta kokonton anya ma da gwangwami ɗayan ma tukuna. To shine kaman alal misali, dan misali ne, kai ka san na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai bara a kwatanta da na wancan ba. Wannan misali da muka yi na buhu guda da gwangwami gudan ma dan dai misali ne mu jawo hankalin mutane, amma na manzon Allah ya fi a misalta shi ma da na wani. Su ma sun sani. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi a misalta shi ma da na wani. To wani ana ta kokonto ne an bashi ko ba a bashi ba, mu muna da yakinin ba a bashi ba.
To amma alal misali mu yi magana da masu kokwanton tayo an bashi, tayo ba a bashi ba, to nawa ne ne yafi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan baka gane misalin ba, wani ne yake cewa gashi an bani saƙon gashashe soyayyen rago in baka, wani kuma ya cewa to ga kashi ma an bani in baka. Eh, to me kashin kana ma kokwanton anya an bashi kashin ma ya baka? Wannan kuma mai gashashen kan mai soyayyen ragon kana da garantin an bashi ya baka. Kai don Allah gurin wada karɓi sako bawan Allah? Ga abu a fili dan uwana, wancan fa na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda ake fama da su din ma sun yadda manzan Allah ne ya karantar da wancan, sun yadda nasa ne. Amma shi wannan su ma suna kokonto an bashi ko ba a bashi ba. Kuma in an bashi ma ai nasan bai kai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da muka ce wannan an bashi kashi, wancan an bashi rago guda, wannan faɗan misali ne mu ja hankalin mutane su gane me muke faɗa. Ba wai yana equating da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan kaman kashi wancan rago, a'a, bambancin yafi haka, bambancin yafi tsakanin sama da ƙasa, yafi haka. Eh, bambancin yafi haka. Idan muka gane ba, bari mu maka misali da kuɗi. Eh, ka san shi fitinan zamani ko? Eh, wannan an ce maka an bashi miliyan 100 ya baka, wancan kuma ya ce ga ₦5 an bani in baka, amma me baka ₦5 ɗin nan ana fa kokwanton anya ma an bashi biyar ɗin nan ya baka. Shi ko mai miliyan 100 da aka bashi ya baka akwai garantin an bashi da gaske ne an bashi, kowa ma yadda an bashi ya baka. Kai don Allah gurin wada karɓi sako? To wannan kan ina ga kowa ya gane ai. Sai dai mu je gaba. Abu a fili dan uwana, ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma sai an yi fama da kai akan na wani wanda ya zo shekara wajen 1000 bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma dan Allah dan uwana sai ka jira ma an kira ka, sai ma ka jira. Ai na tabbata mai saƙon miliyan 100 nan kai ba za ka jira ma a kira ka ba, bin sadaka yi, bin sadaka yi. Mai ₦5 ɗin nan ina ga ko ɗan gidanku ne ba ka masa sallama ba ma in ka tashi fita daga gida gurin karɓar wancan saƙon. Ga abu a fili. Kuma wallahi muna ji musu tsoro irin wa'innan bayin Allah da suke cewa an musu wahayin wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shaiɗan yana gudana a cikin jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana. Shaiɗan na circulating a cikin jikin ɗan adam kamar yadda jini yake circulating a cikin jikin ɗan adam. To ashe ka san shaiɗan da iya ce maka ga wahayin wani abu, ka aza kai an maka wahayin gaske ne. Wani abu mai sauƙi ne a gurin shaiɗan. Ya zo ya baka wani abu, kai kana ganin kamar an baka abin gaskiya ne. In ma fa ba ƙire aka yi ba, ƙirƙira aka yi ba, aje ɗin, to wallahi shaiɗan da iya kawo maka wannan wahayi, saboda kai da shaiɗan kullum kuna tare, shi kan ma baya bacci, kai kake bacci. In ga kana hidiman addini addini zai iya kawo maka wannan abin. Mutane sukan ma kashe kuɗinsu don su nemi bambanci tsakaninsu da mutane, don a ce shi waliyi ne, ko a ce shi shehi ne, ko shi wani abu. Yakan ma kashe kuɗinsa don ya yi hidima, ya samu wani abin da zai bambanta shi da mutane. Idan shaiɗan ya gane layinka kenan, dama shaiɗan kowa da layinsa yake kama shi. Ba kana neman fifiko ba, wallahi sai ya zo maka ya ce maka ga wahayi, ba shi kenan ba. Don haka wa'innan bayin Allah muna ji musu wannan tsoron. Eh, don haka ga abubuwan a fili yake yan uwa, duk wanda ya iddi'a'in wahayi, shi yasa addini da daɗi, amma in da ka ɗauke ta a source ɗinta. Addini da daɗi, amma in da ka ɗauke ta a source ɗinta. Me source ɗin addini? Ƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce. In ba a nan da ka ɗauki addini ba, wallahi da ka sha wahala. Iyakan magana kenan, da ka sha wahala. Za ka maka wani biki wanda Allah bai sanya mana shi a cikin biki ba, ka sha wahala, ka yi ɗinki, a si suka ka kai sallan ka ya zama sallah guda uku ko guda 10 ma, domin maulidin suna da yawa. Kai da zaka tsaya a biyu nan da baka ji daɗi ba, sallan lahiya, sallan azumi. Da aka maka wani zikiri ba daga gurin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai a cika maka addinin da shugul, kuma wannan ɗin ma an sanya maka shi fa wajibi. Yanzu wanda ya karɓi irin wannan zikiran, shi fa an shar'anta masa, inda ka san sallah azhar ne fa wajibi ne, Allah bai shar'anta maka ba. Zikiri fa Nafila ne, in ka samu dama ka zauna ka yi kai ɗayanka, ka bi hai'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da zikiri, ka bi kaifiya. Amma wani sai ya kakaba maka ce kullum sai ka yi, kullum sai ka yi, ya baka sabon wahala, ya baka sabon addini. An kai wasa, wallahi abin sai ya dame ka. Ba wanda ya kallafa maka kansa wani abu ya ce addini ne kuma Allah bai sa shi ba, face abin ya gallabe shi, face abin ya gallabe shi. Ke sa ba za ka shaƙi yancin iskan yanci ba wallahi sai nan ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai gauraya ka, ba mai gauraya ka, ba wani malamin da zai gauraya ka, ba wani malamin da zai yawo da hankalinka. Malam ba ni aya, malam ba ni hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya raba ka da kowa, ya raba ka da kowa. Yasa duk wanda ya zo da kirkira, in ka bashi yaro ɗan shekara 7 ma dai kure shi, wallahi dai kure shi. Saboda na gama abin na kawo falalan falalan, wanda ya karanta ta so ɗaya ba dai shiga wuta ba, in ya shiga wuta ya shaƙo ni, wanda ya karanta ta kaza ya ce malam a ba mu aya don Allah in akwai malam, da girmamawa da mutuntawa, malam mun lalle a karatu yayi daɗi, karatu an samu falala, amma malam da Allah ko da mu dan samu aya ko hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To na maka imani da Allah in ya kai shekara 100 ka gama da shi. Na maka imani da Allah in ya kai rimi tsayi ka gama da shi. In ya kai mai rawaninsa ta cika anguwan nan ka gama da shi. To bayi da ayan, bayi da hadisin, mu kuma su ne sources ɗinmu. Don haka ba za ka samu ‘yanci ba sai ka samu wannan. In baka samu wannan ba kana cikin fursuna, sai dai mu yi maka fatan Allah ya fidda kai. Sa'annan mun kawo misalsalu in masu iddi'a'in wahayi, irin masu iddi'a'in ilimin gaibi. Sun san wani ilimi na gaibi, mun san kuma Allah shi kadai yake banta da ilimin gaibi. Sa'annan kuma mun kawo masu cewa suna da ilmin ladunni ko suna cikin ɓangaren masu wanda ake musu wahayi. Muna tsamowa ne saboda ka gane wani bai ce maka an masa wahayi ba, wani bai ce maka shi annabi ne ba, amma shi ce maka ni fa ina da ilmin ladunni. Sai ka ce masa me ilmin ladunni din? To na gama fassara maka da gane cewa ana masa wahayi ne. Ka san wasu terms din da larabci za a gaya maka deliberately, ba za a fassara maka shi da Hausa ba. Deliberately ake yi saboda ai kan san kai Bahaushe ne, to ina ma a gaya maka abin da Hausa. Ilmun ladunni da Hausa shine karɓan ilimi daga Allah, karɓan ilimi direct daga Allah, babu wasiɗa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce maka shi wannan ilimi yake da shi. To wannan ba shugaban yan wahayi ba, shi menene? Ai a cikin wanda ake musu wahayi ma shi wannan babba ne, ai shugaba ne mai ilmin ladunni. A je maka suratul kahfi a mallake a makale a wurin, a kawo maka labarin Khidir da Annabi Musa alaihi salam. Wato wasu sun raina annabi Khidir ne, ina ga sun raina shi ne gaskiya, saboda duk shi ake kai masa farmaki. Annabin Allah ne fa, Allah din ne fa ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, na ba ma Khidir ilimi daga gare ni. Me kenan ka bashi? Wahayi. Wa ake masa wahayi? Annabin Allah. Duk abin da ya aikata na fasa jirgin ruwa, na kashe yaro, na ginin da ba a sa su ba, da aka je ƙarshe mai gaya ma Annabi Musa? Ya ce wa ma fa'altuhu an amri. Ya ce kaga abin da na aikata nan fa Musa, ba fa ni na ga ya dace in aikata na aikata ba. Duk abin da na yi nan ba fa tunani na ba ne, wahayi na karɓa daga Allah. Ba a gama maganan ba? To kai nakan ina ne aka ce an yi wa malaminka wahayin ilmin ladunni din? Shi dai shi Khidir ga nasa nan. Shi ga nasa nan, Allah ne ya gaya mana. Kai ina aka faɗi naka malami? Don haka irin wannan da ake kawowa don dai a ɓatar da hankalin wanda aka san basa da karatu ne. Amma shi Khidir da nassin Alƙur'ani cewa annabi ne. Kai mu je ma, ka san wata mukan ce mu je ma saboda wanda suka yarda da saɓanin namu mu kafa musu hujja. To mu je ma akan shi ba annabi ne ba, waliyi ne. A wani aya ne Allah ya ce maka shi waliyi ne? Duk Qur'ani ba ka samu inda aka ce maka shi Khidir waliyi ne ba. A wani aya aka ce maka shi waliyi ne? Na ɗaya kenan. Mu je akan shi waliyin ne, amma in shi waliyin ne, ai Allah ya ce na ba shi ilimi daga gare ni, wa allamnahu min ladunna ilma. To kai nakan da kace shi waliyi ne, shi kuma a ina ne Allah ya ce shi ma Allah ya ba shi ilimi? A ina da mu samu? To kaga ƴan uwa, ga abu a fili, ga abu a fili, ya dinga kai ma suratul kahfi farmaki.
Tun da kan Ashabul Kahfi din, wannan matasan da suka shiga kogon, tun daga nan ake kai mata kafi. Shi yasa idan malamin bid'a ya fassara Suratul Kahfi, daka sha magana da babu hujjoji a kai. Duk ana ake makalewa. An matsa sai an bambanta da mutane. Kuma ma ni abin da nake gani, yan uwa, ku taya ni duban wannan abin. Ba san ko ni kaɗai nake ganin wannan abin ba. Ga saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi, ka yadda garanti wahayi ne. Ga saƙon wani shi kuma kana ta kokonto ko wahayi ne ko ba wahayi ba ne, in kana bin samma kenan. Don Allah, wanne ne garanti ɗin wahayi? Na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mu da su fa duk mun yadda wahayin manzan Allah wahayi ne na gasken gaske, na gasken gaske. To ai wanda yake bin wahayi ba mai bin ilimin ladunni ne yanzu ba ne, ba mai bin cewa an masa wahayin wani abu ne yanzu ba ne. Wanda aka masa wahayin gaske yake bin wahayi shine wanda yake bin wahayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu muna bin wahayin gaske ne, tunda an yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu. Ina ma da suna cewa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ba su. Mu an yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu duniya. Eh, to kaga wannan shine ƙarshen garanti. Shi kuma wancan babu garantin an masa a gurin ma waɗanda suke cewa an masa. Domin na ji wani da malamin su ya fito ya ce Salatul Fatihi ta fi Alƙur'ani sau 6,000. Sai wani a cikin tafiyan ya zo ya ce a'a, ba haka ba ne ba. Ya kare ta karatun, kuma karatun cikin Jawahirul Ma'ani take ba. Eh, babban karatu ne. Duk wani da ya fi tafiyan na gaske babu saukan a shoulder, wallahi ya san da wannan karatun. Salatul Fatihi ta fi Alƙur'ani sau 6,000. Sai na ji wani yana musanta cewa a'a, ba haka ba ne, mun ba mu faɗi haka ba. A'a, malaminka ne ya faɗa, ya rubuta. Eh, to kaga su kansu suna gwara kan juna, su kansu suna da saɓani a tsakaninsu. To ku zo ku bi wahayin manzon Allah wani sallallahu alaihi wasallam wanda babu saɓani. Ku zo ku kama salatin da babu saɓani mana. Don haka mun haskaka a wannan janibin, muka cike akan masu cewa suna istikara ko yan damfaran nan. Masu istikhara da je da a duba mini ne, wani ya zo nema na, wani ma ya zo nema na, bari je sai a duba mini. Kai ma ga wance ga wance, to bari ka je a duba maka wace ce alheri. Ga sai da kuɓewa, ga sai da gawayi, ka je a zaɓa maka, a maka istikhara. Ba wani wanda yake ma kowa istikhara, kai da ka yi ma kanka. In baka iya Larabci ba, ka yi da Hausa. In baka iya ba, ka zo mu rubuta maka addu'an, ka je ka yi sallan, ka ɗauka kana karantawa, duk an yadda. Kuma ba Allah ne dai maka wahayi ya ce to na zaɓa maka sai da gawayi ba. A'a, hanya Allah dai sauwaƙe maka yiwuwan abin insha Allahu rabbul alamin. Wasu malamai suna cewa ba ma abin sai ya kwanta maka a rai ba, in Allah ya sauwaƙe abin kawai shikenan. Domin ka iya son wani abin ya kwanta maka a rai, kai da gaske kana so, ko ba alheri ba ne, saboda bakar ta tabbatar mana ko wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. To baya zuciyanka ne abin da kake kana yana zuciyanka, amma ba alheri ba ne. Don haka ka zo a karantar da kai inda ake istikhara da adab nasa. Ba je gurin wani ba. Wallahi da yawa wanda suke zuwa gurin boka boka sun bata da irin wannan, saboda irin wannan ne. Ita kawanta da ta ce mata ki zo mu je a mana istihara ne kawai, abin da ta gaya mata kenan. Ita kuma ita aza abin kirki ne, yau su je gurin boka. Domin yanzu boka shi ba a jeji yake ba, boka a kusa da kai yake. Bokan yanzu ba bokan da yake ɗaura fatan kura da fatan zaki da fatan giwa ba ne. A bokan yanzu da motansa da gidansa da babban rigansa da iyalansa mata yi a kusa da kai, amma wallahi boka ne, ya mafi wancan bokan bata. Na'am, hadda qur'aninsa, jazakallahu khaira. Wallahi da qur'aninsa wani ma sai ya gaya maka ce ka ganin nan ni fa bana tsafi bana, da qur'ani muke aiki. To dama in bai ce maka da qur'ani yake aiki, wata ina dai kama ka? In bai kawo maka addini ba, ai an gane cewa yanzu sai an kawo addini ake shaƙe wuyan mutane. Duk ƴan da fara nan da qur'ani yanzu suke aiki, za su ce wallahi da qur'ani muke yi. Kai wani ma sai ya fara maka karatun alqur'ani. Ko inda fara bakin titi masu sai da maganin nan, me suke farawa da shi? Ƙira'a suke fara sawa, a yi ƙira'a su tara mutane ma malam, kafin sai ya fara sai da magani. Ga maganin barin jini, ga maganin maciji, ga maganin ɓarawo, ga maganin kaza, ga maganin kaza. A cika masa kuma ana karɓa. Don haka yan uwa masu albarka, ba batun addini ba, a'a, ka bi hanyar sunna. Duk kowa dai zo ya ce maka addini yake yi.
Kowa dai zai ce maka addini yake yi, amma ka bi Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine fa ka samu tsira. Don haka duk wanda ya iddi'a'in sanin wani abu daga Allah a wannan zamanin kai tsaye, shi yasa suke cewa ai da ka ma iya fita daga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk fa kan Khidir din da Annabi Musa. Wallahi an batar da mutane akan Suratul Kahfi, an batar da mutane, ana kan ma batarwa. Ya Allah ya shirye duk wanda aka batar da shi a bisa rashin sani. Ya Allah ya shirye shi, Allah ya kawo shi gidanmu makarantar da shi sunna. Daga cikin abin da suke ambatawa shine kai fa yanzu ba sai ka yi ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su ne ba suke iddiayin wai suna son manzon Allah, amma a karantarwar su fa ba he ka bi shari'ar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda gashi Khidir bai bi shari'ar Annabi Musa ba, ya ma fita, abin da yake yi ma saɓanin shari'ar Musa ne. Musa na kan shari'a, shi Khidir yana kan haƙiƙa, saɓanin shari'ar Musa ne. Don haka kai ma yanzu da iya ganin mutum, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine lokacin sallah in yayi kai sallah, lokacin sallah sai ya ƙi yin sallah abinsa, ko baka saka tanka masa ba, shi ma ya fita daga shari'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, zai iya fita. Shi yasa Sheikh Raslan ya kawo a cikin littafinsa na La ilaha illallah cewa duk wanda ya yadda da wannan ya kafirta. Na cikin ma nawaqidu la ilaha illallah shine duk wanda ya yadda wani a wannan zamanin da ya fita daga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah annabin duniya ne kaf. Ka ce yanzu zaka fita daga shari'ansa, to ba wata duniya da zaka je ka zauna ai. Shi kai shi aka aiko maka, shi aka aiko maka. Don haka baka da chance na fita daga shari'ansa. Kana fita daga shari'ansa ka hau kan kafirci ne. To wallahi ana kawo wannan wa mutane, ya kafa musu tarihi. Kuma shi Khidir Allah ya gama karatu a kansa, sanda Allah ya fidda masu fahimtan gaske, ya fidda musu ɓalalo waye shi, ɓalalo waye shi, annabin Allah ne. Shi Musa ba a aike shi ma kwata-kwata gurin Khidir ba, ba a yankinsa yake yi ba, baya cikin mutanensa, baya cikin wani Musa isar musu da sako. Mu kuma kai da kake rai kai waliyi ne, kana cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya isar maka da sako, ustazai suna gaya maka kullum. Shi fa wancan sanda aka ce wa Musan ka je neman sa, ya fita nema ba dare ba rana, ya ɗauki yaro ɗan rakiya, ya ɗauki guziri, ya ce kuma mun sha ɗan karen wahala a tafiyan, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Musa ya ce kai mun ji jiki a tafiyan nan. Sun je neman sa ne fa, ba fa sun kai masa saƙon Allah ba ne. Ka gane Musa ba annabinsa ba ne kwata kwata. Shi annabin Allah a wani janibi, Musa annabin Allah a wani janibi. Allah kan iya aiko annabawa biyu at the same time, annabawa uku at the same time. Wa'innan an aiko su zuwa ga wancan yankin, wannan zuwa ga wancan yankin, wannan zuwa ga wancan yankin. Ka je suratu Yasin ka gani, annaba uku Allah ya daga a lokaci guda. Don haka ku dinga gane irin wa'innan karatu. An matsa sai an fifita wasu mutane, ‘yan uwanmu, abokan halittarmu, an ɗaga sai an matsa sai an fifita su, to sai a dinga kawo irin wa'innan ana supporting ɗinsu da ƙarerayi don dai a riƙe mutane. To Allah Ubangiji ya kawo dalilin tarwatsewar mutane da aka riƙe su ta wannan hanya. Duk wanda aka riƙe shi ta wannan hanyar, ya Allah ta'ala ya bashi fahimtar sunna ya fice daga wannan da baibayi da aka yi masa. Yan uwa, da mu shiga nukuda na gaba, duk da bayanin mu ya ɗan yi ɗauki lokaci, amma bari mu yi ko haskakawa insha Allahu rabbul alamin. Nukuda na gaba, malam ya ce al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranan ƙarshe, wa kulli ma sahha fihi min al akhbari, da duk abin da ya inganta akan ranan ƙarshe na labarai, wa bima ya taqaddamahu, da kuma abin da zai gabace shi, min al alamati wal ashraqi, na alamomi da ashrat, abubuwan da suke nuni da shi. To malam ya je mana gaba na gaba kenan, imani da ranar lahira, imani da ranar ƙarshe. Mun gama batun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko imani da manzannin Allah. Ka san imani da manzannin Allah akwai ijmalan, akwai tafsilan. Ijmalan shine duk wani manzan Allah kai da Allah ne ya aiko shi, sai ka zauna lafiya. Na manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, sai ka san saƙon nasa, ka san saƙon da Allah ta'ala ya bashi, ka san abubuwan da karantar na addini na baruri wanda wajibi ne ka san su. To shine baka imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To imani na gaba wanda in mutum bai same shi ba mutum baya cikin musulmai, shine imani da ranan ƙarshe, imani da ranan lahira, ranan da ba wani rana kuma a bayansa.
Kafin shiga imani da ranar ƙarshe, imani da ranar lahira, shi kansa wannan ranan yana da sunaye da yawa. Kuma daman yawaitan suna ana gwada maka matsayin abin ne, girman abin, yadda Allah ya kambama sha'anin abin. Ranar lahira na da sunaye, wasu malamai suna cewa ya kai 70, wasu malamai suna cewa ya kai 80, wasu ma suna cewa ranar lahira na da sunaye sun kai sunaye 100. A babin misali, bari mu kawo su daga cikin sunan ranar lahira. Daga ciki akwai yawmul akhirati, ranar lahira din. Kuka ce mata ranar ƙarshe, domin lahiran daga akhira ne. Mu a wasu ba ma da wannan, sai a ce lahira kawai. Wannan ha'un din sai a mai da ita ha'un, ya ce lahira. Me ake nufi da wannan? Shine ranar ƙarshe, ranar ƙarshe da babu wata rana kuma a bayanta, an gama kirgen rana. Allah Ubangiji ya sa mu dace a wannan rana. Akwai yawmul qiyama, ana ce mata alqiyama saboda mene? Saboda dalili biyu. Na farko, ranar ne mutane za su tashi daga kabburansu. Abu na biyu, ranar ne da a yi wannan tsayuwan, tsayuwan da ba a taɓa ganin irinta ba, ba a taɓa jin labarin irinta ba. Tsayuwan ƙiyama. To saboda wannan tsayuwan da bayi da su yi, aka sanya mata suna yawmul qiyama. Allah ya ba mu daman kyautata tsayuwan mu a gaban Allah na sallah, domin wannan tsayuwan ta zo mana da sauƙi. Daga cikin sunanakinta akwai yawmuddin, ranar addini ko maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. To ranar addini shine ranar da addini ne kaɗai yake amfani a wannan rana. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim kenan. Ita ma wannan sunanta ne. Naka ranar addini, duk abin da mutum ya je da shi in ba da addini ya zo ba, to yayi asaran kaya. Ita ce ranar addini, ranar da bin ƙur'ani da sunna da maka amfani. Duk wani kayan da ka ɗauko, wallahi in library ka ya kai cikin wani hall guda, in ba ƙur'ani da sunna ne a cikin library ba, da abin da yake goyon bayan ƙur'ani da sunna, to ka ɗauko kayan banza. Ka masalin himari ya hamilu asfara kenan. Ranan ƙur'ani da sunna suke amfani, shi sa muke kiran mutane kan ƙur'ani da sunna ɗin. Ranan addini su kaɗai ne addini, to su kaɗai ne addini. Don haka daga cikin sunan kiran tashi alƙiyama akwai yawmuddin. Daga cikin sunayenta akwai yawmul zalzala, ranan girgiza. Ranan girgiza, domin idan aka yi wannan busa ɗin, ƙasa za ta fara jijjiga, za ta fara girgiza. To sakamakon wannan jijjiga da girgiza aka sanya mata wannan suna. Daga cikin sunayenta akwai yawmut tagabun. Yawmut tagabun, ranan asara. Ranar da kafirai da su tafka asara, ranar da waɗanda suka bar shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka kama na wani, za su tafka asara. Ranar ne za su ƙirga riban da suka ci a duniya, su gane cewa ashe ma asara aka ɗauko a duniya. Shi yasa ka yi haƙuri da mai karantar da kai Ƙur'ani da sunna, yana so ka ci riba ne. Ranar da aka koma lahira da aka gode masa. Amma mai janka akan wani abu, ku yi baran-baran da shi, saboda ranar kiyama da a yi tsinin tsinin da ba za ta yi amfani ba. Saboda ranar da aka ƙirga asara kuma, ashe akan asara aka gina ka, to ba gina ka akan Qur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine yawmut tagabun. In kana so ka yi fasara ba Bahaushe yanda dai gane abin da kyau, ku ce masa ranar dukan hanci. Muminai sun dake hancin kafirai kenan. Shi kafiri na ganin ai yana walawa ne. Mai bin bidi'o'i da kirkire-kirkire yana ganin a tana kawowa, tana kai, tana kawo wuta, ko ana kawo sadaka, har manya ma za su kawo ziyara, har 'yan takara ma aina da mutane. To wallahi ranar kiyama dai gane yayi asara. Abin ba duniya ba, addini fa kiyama ake nufi da addini. Ita addini ba duniya ake nema da addini ba. Duk wani nemi duniya da addini, to wallahi wannan ya ci amanan kansa, ya ci amanan al'umma. Kuma Allah ya san me yake nema. Don haka addini ana neman kiyama ne da shi. To a yau mutagabun, ranar asara, ranar da wanda ba su bi musulunci ba, wanda ba su bi tsarkakakken addini ba, za su gane cewa lalle ko a rayuwa an bugi hancinsu. Da su suna ganin su ne za su ci bulus ko? Za su ne za su bugi hancin mutane. A ce maka ga wata salati ƙwaya ɗaya, idan ka yi ta komi ka yi ma a duniya bai kai ta ba. Ba suna ganin sun bugi hancin mutane ba, ga bulus, ga bulus. To wallahi sai an koma lahira za su gane cewa ashe kwata kwata ita kan ma ba a ma Auna ta ma, saboda ba a zo da ita ba, ba a san da ita ba. Ana auna abin da aka san da shi ne, ana auna abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne. To aka ga da su gane cewa an bugi hancin su a duniya, kuma suna ganin ga shortcut ne, ga shortcut, ga abin da ya kai su aljanna nan da nan. Sai an je lahira su gane cewa ashe ma ba a ma kama hanyar ba ma. Ranar dukan hanci kenan. Allah ya ba mu dama kowa ya gane kafin ya mutu. Wallahi in mutum ya tsaya na jan kafa, yana wasa, yana wasa, na maka imani da Allah, daga an zara ran shikenan kuma. Shi yasa in ka ji shari'a fa, ba fa jan kafa bane fa, ba fa dan yi tunani bane, ba dan yi consultation bane. Daga ka ji shari'a, daga ka bi ta ne kawai, saboda Allah kaɗai ya san yaushe ne da kwanan ka da ya ƙare, sai a gafarta maka duk abin da ka yi a baya. Amma ka tsaya jan kafa, to wannan cikin alamar rashin rabo. Haka malami Ahadari ya faɗa. Jinkirta tuba, jinkirta bin gaskiya na cikin alamatu shiqa wal khizlani wa damsil basirati, inji malami Ahalari. Yace in kana neman maras hankali, maras rabo, taɓaɓɓe, shine wanda ya ji wa'azin gaskiya kuma ya tsaya jan kafa bai bi ba. Yace to wannan akwai alaman cewa bai da rabo a lahira ne kawai. Da na da rabo da ya bi, da da rabo da ya bi. Don haka duk wanda suke gani suna bin bulus bulus, ga wata zikiri, ga wata salati, ga wata fa'ida, ga wata haka dai haka dai, an koma kiyama za su gane cewa wallahi sun yi kansu ba daidai ba, sun yi kansu ba daidai ba. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu daga bin irin wa'annan ababe. Daga cikin ranar tashin alƙiyama akwai yawmul haqqa, rana mai tabbata, ba makawa kuma sai ta tabbata, ranar gaskiya. Tabbas za ta auku, tabbas za ta zo, babu dalilin da zai kau da ita. Daga cikin sunayenta akwai aqamma, kamar yadda ta zo ko aqamatul kubra, ranan busan ƙaho mafi girma. Busan ƙaho mafi girma shine busan ƙaho da ai na biyu, kowa ya tashi da kabarinsa. Daga cikin sunayenta akwai yawmu saha, shi kuma busan ƙaho na farko kenan. Aqama kuma busan ƙaho na biyu wanda a yi kowa ya tashi. Wannan kuma mai firgici, mai kurmantarwa, ita ce busan ƙaho na farko, asaha. Ita ne aka yi wannan busan ƙahon. Wasu malaman suna cewa busan ƙahon guda uku ne, wasu suna cewa guda biyu ne. Masu cewa uku ne suka ce na farko dai kurumtar da mutane, dai ɗumautar da mutane. To na biyu kuma sai kowa ya mutu. To bayan an yi shekara wajen 40 kuma sai a yi na uku wanda kuma kowa dai tashi. Idan aka yi na biyun nan a gurin masu cewa uku ne, ko na farko idan a gurin masu cewa biyu ne, to kowa kuma dai ya mutu. Duk wani halittan Allah da ya mutu, hatta mala'ikan da ya busa ƙahon shi ma sai ya mutu, malakul mautu ma shi ma sai ya mutu, mala'ikan mutuwa shi ma da ya mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Abin da ya rage kenan, Allah ne kawai baya mutuwa, Allah ne kawai baya mutuwa. Don haka daga cikin sunayenta akwai aqama, akwai as-saha. Daga cikin sunayen kiyama akwai alqari'a, mai kwankwason zukata, mai firgita zuciya. Duk wani abin da ya taba kwankwasa maka zuciya, to wallahi bayan tashin alkiyama ne. Me yake kwankwasa zuciya? Daga cikin akwai a kawo maka labarin rasuwa, ko ka san yafi komai tashin hankali. Ko a kawo maka asara, an sa dukiya miliyoyi, ce to duk dukiyan ya tafi, kaga dai bugi zuciya. Ko a kawo maka labarin to mahaifinka fa sai dai haƙuri, mahaifiya sai dai haƙuri, matanka sai dai haƙuri, ɗanka sai dai haƙuri. Ka san wannan na buga zuciya. To wallahi duka wa'innan wasa ne akan tashin alƙiyama. Wallahi wasa ne akan tashin alƙiyama. Su ranar ƙiyaman fa su ka gansu ma gudun su kake yi. Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Ranar mutum da ya gudu ma wa'innan, wanda da a zo a ce maka wane ya rasu, kafin ka iya gane ma hankalinka sai ka nemi guri ka zauna kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ganin kamar in ba wani an cire wani ɓangaren jikinka ne, saboda tarayyanku ko mahaifi ne ko mahaifiya ne, ko ɗa ne ko mata ne. An aka maka labarin kawai sai ka rasa inda ka sa kanka, sai a yi ta baka haƙuri. To ranar ƙiyama saboda ita alƙari'a ce na gaske, shi fa ka gan shi amma wallahi gudunsa kake yi. Ba batun fa gudunsa ba, da aka iya cewa ma a sa shi a wuta, ba fa batun gudunsa ba, a ɗauke shi a sa shi a wuta don kai ka tsira.
Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi. Allah ta'ala ya ce wanda abin ta lalace masa ya zo da zunubi, dai yi fatan ina ma a sa ‘'ya'yansa a wuta shi ya tsira. Ba ‘'ya'yan ne sanyi idanu ba? Eh, to ‘'ya'yan in ‘'ya'yansa sun kai 40, dai gwammaci duk 40 ɗin na sa su a wuta don shi ya tsira. Ai ka san an samu alƙari a ai. Idan na da mata huɗu, dai ce a haɗa da matansa, shi dai ya tsira, su yi wuta. Eh, idan na da ‘yan uwa sun kai 200, zai ce ‘yan uwanmu duk dangi na ƙauye da na binni a yi wuta da su, shi dai ya tsira. Wa fasilatihi allati tu'wihi, zai ce haula da dangi duk wanda ya san ni ma a tattara su a yi wuta da su don dai shi ya tsira. In ga abin ya lalace, ce wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, zai ce duk duniya su yi wuta don shi ya tsira. Ai ka san an samu mai kwankwason zuciya. Eh, shi yasa idan ana ce maka kiyama, ko wani ko na ganin kiyaman nan wasa ne, ko na ganin kiyaman nan wasa ne. Kana da wannan a gabanka kana cutan mutane, kana da wannan a gabanka har ka ci amanan wani, kana da wannan a gabanka wai kai takara ne a gabanka don ka je ka tara kuɗi. Ya zan billah, yawanci masu neman takarar nan ba mu san zuciyar mutane ba, Allah ne masanin zuciya. Amma wallahi da yawan su kansu ne farko, in mana tuna al'umman to na biyu ne. In mana tuna al'umman kenan fa, wani kariyan kansa ne yake tunawa wallahi, don kansa ne, don kansa ne. In ka samu mai kirki kenan sai ya ce don kansa, sai ya ce kuma don al'ummata, to wani ya fi kowa kirki. Amma ka samu wanda wai al'ummata ce, damuwan al'ummata, matsalan al'ummata ce yasa nake takara, wannan kan sai an bincika. Ba za mu ce dai babu ba, amma mu dai kam sai an bincika. Allah ne masanin zuciya, amma dai sai an bincika. Ka san yayin da zaka gane abin ne, a ce maka yanzu alal misali reps ko sanata ko takarar gwamna, a ce to albashin, a ce gwamna baya da wani direct link da treasury, dukiyan al'umma baya da alaƙa da ita. Sa'an nan albashinsa ₦50,000 ne, eh, baya da kuma alaƙa da dukiyan gwamnati. Mota sai dai ya hau nasa, sai dai da ɗan sa masa mai, da ɗan bashi wasu allowances. Kaga kowa da ko da nemi kujeran ka gani. Ai in hidima ma al'umma ne, yanzu ba ga su mai anguwa ba, Allah ta'ala ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kare mana shi, nawa ake biyan sa yanzu? Wallahi hidiman da yake yi, inda da a sa masa albashin 300,000 ma, wallahi da iya karewa akan al'umma, hidiman al'umma, saboda ɗawainiya ne. To yanzu a ce maka wannan kujeran da ake ta competition ana neman su kamar tashin duniya din, a ce babu albashi mai tsoka, ka gani ko da a nema. Mutane suna nema ne fa dan kansu fa, da yawa fa, da yawa fa. To kai da kake da wannan ranar tsiye din, ai ma hatsari ne ma ka je ka ce a ɗaura ka akan dukiyan al'umma. Wallahi hatsari ne, saboda da a je a maka tsiye a filin kiyama, ana ta ina ka samu, ta ina ka samu, kuma kai ma ka san baka da amsa. Wallahi ka san baka da amsa. Ana ce maka dukiyan allura, in ka ci allura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake nada wakilai masu tafiya gari gari, yana nada gwamnoni, ya ba wani sahabi, bai zana musu huɗuba na ban kwana, ya ce amma ku sani, wanda ya taɓa allura a baitul mali, ma shugaba ne ake faɗa, wanda ya taɓa allura to ranar kiyama dai dawo da ita. Wani sahabi ya miƙe ya ce, ya manzan Allah, alluran ma, allura in na taba sai na dawo da ita? Ya ce bari ka je da kyau, in ka taba alluran mutane sai ka dawo da ita. Ya ce ya manzan Allah, bana da bukatan wannan mukamin, ga mukamin ka. Ya ce to ai yafi maka, amma dai ka gane in ka taba allura, burin sake maimaita maka, sai ka dawo da ita. Kuma ranar kiyama babu alluran da ladan ka da ka dawo da ita. To wannan zamani ni sai in rasa ma ya da ka yi misalin abin ko? Eh, ai ba misali, sai dai a yi shiru kawai. Eh, domin wani zai dawo da tilera 20 ma zai dawo da ita. Eh, wani zai dawo da tractor 20. Eh, wani zai dawo da baitul malin jihansa, wani zai dawo da baitul malin ƙasan, wani zai dawo da baitul malin local government ɗinsa. Ga sunan dai, ga sunan dai. Ni wallahi ban ga abin burgewa a harkan shugabanci ne, wallahi ni ban gani ba. Ni dai kan ban gani ba, ban san ko wani abu ne dai irin nawa ba. Eh. Saboda nauyin da ke gabanka, da a ce babu hisabi a kanta, mu ma duk mu buga fasa mu fito takara in ba hisabi. Amma akwai hisabi, akwai yawmu tagabun, akwai alƙari'a a gabanka.
A'a, kana da aiki. In ka san da ka iya taimaka, ba mu ce kar a shiga ba fa, mu ce kar a yi zaɓe ba. In ka san da ka yi ka taimaki al'umma, da ka yi daidai, kana da qualification, ba za ka ci amana ba, da ka yi gaskiya, ka je, mu ma da mu goya maka baya insha Allah. Amma ka san da matsala, ko su waye suka kira ka, ce ku yi haƙuri kawai. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ina ga sunayen da yawa da na lissafo, mu yi haƙuri mu kwana a nan. Sati mai zuwa sai mu zo mu ɗaura insha Allah. Duk da ina tunanin sati mai zuwa da mu shiga gomman Zulhijja, na fi tunanin mu yi darasi da ke da alaka da wannan insha Allah. Amma an ba mu yi ba, sai mu ci gaba da wannan karatun namu insha Allah rabbul alamin. Muna addu'a daidai mu, ya Allah ta'ala ya ba mu lada, kurakuran mu ya Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Ya Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya, ya Allah ya zauna da kasan mu lafiya. Jagororin mu Allah ya musu jagoranci akan daidai. Kurakurai da ake yi, ya Allah ta'ala ya ba da daman gyarawa. Muna addu'a matsalan tsaro Allah ya kawo mana mafita, ya Allah ya kawo mana sauƙi. Masu kawo mana matsalan tsaro, ko 'yan Najeriya ko 'yan waje, ko haɗin gwiwa tsakanin 'yan gida da 'yan waje, ya Allah ya tarwatsa taron, ya Allah ya kawo ƙarshen al'amarinsu. 'Yan takara kala kala, ya Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alheri, ya Allah ya zaɓa mana wanda ya zama to alheri ma al'umma. Duk wanda bai zama to alheri ma al'umma ba, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, kana da hanya sun fi ɗari na kada 'yan takara, ya Allah ka kayar da shi ko ta wace hanya ko, ya Allah kada ka ba shi dama. In dai ba alheri ne ga musulmai ba, in dai ba alheri ne ga arewacin Najeriya ba, ya Allah kayar mana da shi. Duk wanda bai zama to alheri ma Najeriya ba kanta, ya Allah kayar mana da shi. Ya Allah ka ba mu inda suka jama'a alheri da kwanciyar hankali. Ya Allah ya karɓa mana daidai, ya Allah ya yafe mana kuskure. Dukkanin masu bukatu na alheri, ya Allah ya biya. Bukatun da ba alheri ba, ya Allah ya canza da abin da ya fi shi alheri. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.